الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، سيد الأولين والآخرين، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko za mu ci gaba insha Allahu a wannan littafi na Rijalun Haular wani sa'un Haular Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kafin nan mukan yi shimfiɗa da ɗauko ɗan wasu bayanai haka wanda ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ba mu manta ba, wancan karan mun yi magana akan auren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Nana Khadijatul Kubra, ko? Mun ɗanwo bayanai haka, mun ɗan ɗiɗɗiba, mun ɗan ɗiɗɗiba, duk da ba mun zo kanta ba ne. To yau insha Allahu a shimfiɗan da za mu ɗan fara shine hukumuhu baina Quraish, wani abu da ya faru lokacin annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kafin aiko shi, wani abu da ya haɗa shi da Quraishawa, shine wajen mene? Hadamul Ka'aba da kuma bina'ul Ka'aba, ma'ana rushe Ka'aba da kuma maganan gina Ka'aba ɗin. Wato wannan ya faru a lokacin rayuwar manzon Allah kafin aiko shi. A mutanen Makka su sun taso sun ga iyaye da kakanni ana girmama Ka'aba, ko kuma ya zama ba wai ƙasan Makka ba, a'a, duniya ma tana zuwa tana ziyartar Ka'aba. Wanda in ba mu manta ba, na gaya mana wannan abin shi ya jawo ma mutanen Makka ɗaukaka, ko? Domin kun san kowane gida, komin ƙanƙantan gidan, komin rashin girma da rashin darajan gidan, idan aka samu wani gwarzo ko wani fitacce, sai ya daga girman gidan gaba ɗaya. To wannan Ka'aba sai ya jawo ma ita kanta Makka daraja, ya kuma jawo ma mutanen Makka ɗin daraja. Shi yasa za ku ga ko bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, za ku ga ai Allah sai da ya saukar da sura mai suna Suratu Quraish, amma a ciki ai ana maganan ɗakin Ka'aba ne, a nuna girman ɗakin Ka'aba. Wato in ma ka so kaman ka ce Allah na musu gori, domin ya kawo abin da suka saba yi na tafiya lokacin hunturu da lokacin bazara, ko? Sai Allah a cikin aya yake cewa, to ku bauta ma Ubangijin wannan ɗaki wanda yake ciyar da ku daga yunwa kuma yake amintar da ku daga tsoro. Saboda mutanen Makka sun samu albarka na rayuwa ba ɗan ƙanƙani ba a dalilin Ka'aba. Ana kallon su su jikokin wasu bayin Allah ne masu daraja. Mun fahimci wannan? Shi yasa za ka ga 'yan fashi ba su musu fashi, masu sayan kaya sukan ƙi siyan na kowa sai na mutanen Makka ya ƙare, masu sararwa sai su ƙi sararwa sai in an sarar mutanen Makka. Saboda haka su suna da hanyar kasuwanci cikin sauƙi kuma suna da tsaro cikin sauƙi, duk dai albarkacin ɗakin Ka'aba. To sai ya zama wannan ɗaki ya samu matsala, ya rurruce, ya rurruce, sai raguwan kwangaye kwangaye haka, waɗansu wuri duk ya motsu. Kuma suna tunanin kar su rushe Ka'aba. Idan sun rushe Ka'aba, da ana ganin girman Ka'aba a dalilin waɗanda suka gina ne, yanzu in su suka gina, to kar ya zama sun samu matsala, a dawo ya zama Ka'aba bai da daraja a wurin mutane. Daga ƙarke dai suka yi ƙarfin hali suka ce, ah, to mu rusa mana, ai shi dai ƙasan da za mu yi aikin Da filin da za mu yi aikin da kuma maimaicin aikin na mutanen kirki ne wanda suka wuce. Wannan yasa sai suka rushe Ka'aba. Bayan sun rushe Ka'aba, suka sake gina Ka'aba ko? To abin da ya faru shine, bayan sun yi wannan al'amari, wai bayan sun gina Ka'aba, to inda za a ɗauki baƙin dutse a ɗaura shine ya zama tashin hankali tsakanin al'umma, shine ake ta fitina. Kowa bai yadda kowane ƙabila su ɗauki dutse su sa a wajen shi ba, domin in aka ɗauki wannan baƙin dutse, Hajarul Aswad, wanda duk suka ɗauka suka ɗora, to yanzu ƙabilansu sun shiga tarihi, su suka aje baƙin dutse a mazauninsa. Saboda haka ƙabilansu za ta ɗaga tafi kowane ƙabila daraja. In da ba ta da daraja, yanzu za ta yi daraja. In kuma ita ke da daraja, za ta ƙara daraja, ta ƙara danna wasu. Wannan yasa suke ta ƙoƙarin kayan za su yi fitina. Daga ƙarke da suka ga za su zai kai su ga kashe juna, sai suka yi alkawari. Kun san cikin baiwan da Allah ya musu shine ba sa saba alkawari, ba su saba alkawari duk kafirci lokacin da ake yi a garin Makka, amma Allah ya taimake su da kiyaye alkawari. Kun gane wannan ko? Kamar yadda Iban al-Haris ne suka taba zuwa wajen manzon Allah, suka ce abubuwa 15 mu mun kiyaye. Ɗaya, da kanka ka zo ka gaya mana imani da Allah da mala'iku da kaza. Na biyu kuma, sahabbanka sun zo sun nuna mana ginshiƙai na addini, sallah, azumi, zakka. Sai suka ce amma mu kuma muna da wani gado wanda ba ma saba. Banal Haris a garin Madina, ba ma saba wannan ƙa'idoji. Daga ƙa'idan suka ce muna haƙuri da juna a wajen yaƙi, ba sa gudu a wurin yaƙi. Sannan suka ce muna faɗa ma kanmu gaskiya, ba mu yarda da ƙarya ba, domin idan wani ya yi ƙarya, to sai a dawo gidansu ma ana musu gori. Ko abu kai sai haka cika da lauci ka ba mutane wani nan ɗan gidanku ya yi ƙarya, wai sai ya shafi 'yan gidan. Jama'a, da muna wannan ɗabi'a, ai da an more ko? Eh, sannan ba sa wasa da alƙawari. Sannan ba a yarda wani abu ya taso a zumunci a ƙyale wannan ya kai ga matsala ba, sai dangi sun haɗu. In kuka bari naku ya taso har ya samu matsala, to wannan gidan ya tashi aiki a wajen Larabawa. Saboda haka akwai ɗabi'u kyawawa tun a wannan lokaci kafin musulunci. Mun fahimci wannan sosai. To a nan wurin, bayan sun gina Ka'aba suna rikici, sai suka yi alkawari: mu ya mu ɗin nan duka mu taru a nan, mu shiga ɗaki a yi magana ƙwara ɗaya. Wallahi jama'a, suna shiga cikin ɗaki sai suka ce to ai maza a fito waje, wanda ya fara zuwa to ya zama alƙali. In ya ce shi zai ɗauka, falillahi alhamdu. In ya ce dangin shi ne, falillahi alhamdu. In ma ya ce wani ne wane shi zai ɗora dutsen, kawai kowa yadda. Duk ƙabilan Larabawa sai suka yarda. Sai suka yi maza suka fito, sai suka kalli gefe, gabas da yamma, kudu da arewa, a gawa zai bullo. Wallahi jama'a, kawai sai ga manzon Allah. Kun ga wani ishara, ana nuna maka cewa wannan shugaban al'umma ne. Allah ya ji kan wani malami, ana ce mishi Malam Haliru Benji ko, yana ba da labarin Malam Abubakar Mahmudu Gumi. An mai tambaya, sai ya yi wani magana, har ɗan jarida ya yi mamakin ya yi wannan magana. Ana mai tambaya game da Malam Abubakar Gumi, aka ce duk duniya bai da amini kaman ka. Kun san babban abokin malam ne, shine babban aminin shi Malam Haliru Binji. Sai ya ce ai ni abin da na sani da Malam Abubakar Gumi tun kafin ya kai ga haka, ni na gane zai zama maɗaukaki. Ya gane zai zama maɗaukaki, zai ɗaukaka, wallahi zai rufe dukkanmu abokan shi, zai fi kowa ɗaukaka a cikinmu. Sai ɗan jarida ce malam ban fahimta bai ce ba za ka fahimta ba, sai dai bayani. Saboda ai ba a kai lokacin ya ce tun suna makaranta, suna matasa, ya gane Malam Abubakar Gumi zai fi kowa daraja. To me dalili? Ya ce eh, to dama na san ba za ka gane ba. Abin da ya sa, saboda shi Malam Abubakar Mahamudu Gumi ya ce tun da muka taso ana zuwa wuri, in wani malami ko wani babban mutum ya fito, sai kawai ka ga ya haka da hannun shi, ya ce wancan kai taso, shine shugaban ɗalibai. Ya ce haka ake mishi idan muka je wuri ko taro ya haɗa mu, ana zuwa sai a kalle shi a ce yawa wannan Kai za ka shugabanci zaman nan. Ce a'a. Sai mu zo muna 'yan makaranta, ana ba mu ɗan scholarship, amma take aka ce, kai, wannan yana da hankali. Mai abin da ya kalle shi shugaba ya ce shi za mu ƙara mishi wani abu a saman abin da ake bayarwa. Ya ce idan muka zo aji ana yin wasu al'amura haka, ko laifi aka yi, ana zuwa sai a ce a'a, duka kun yi laifi banda wannan, sai a nuna shi. Ya ce ya za a yi ba zan gane cewa ko shi ne zai ɗaukaka ba? Muna ɗaukar 'yan salallanmu, muna ɗan zuwa, mun fara girma, mun zama matasa, za mu je taɗi, muna neman 'yan kuɗi. Shi bai taɓa cewa za shi taɗi ba, amma ana zaune wani ya zo ya haka ya ce, wannan bawan Allah na ba shi ya, kuma ni zan biya sadaki. Ya ce mu muna wahalan nema, shi kuma ana mishi. Ya ce da wannan ya sa muka gane shi ne zai ɗaukaka a birbishi, zai zama shi ne yake birbishinmu gaba ɗayanmu kawai. Ya ce da wannan na gane wallahi zai ɗaukaka. Tuntuni ni ina mushi kallon maɗaukaki. Sannan kowaye daga cikinmu yakan ɗan matsa abin shi, ya ce amma ban da shi, shi abin shi na mutane ne. Ya ce abu ɗaya malam yake rowa, shi ne jallabiya. Baya kyautan jallabiya. In aka ba shi ka nuna kana sai ce ka yi haƙuri ka bar min. Amma ko me ka tambayi malam, ya ce yana bayarwa. Ya ce tuntuna haka yake. Ya ce ya ko za a yi ba zai ɗaukaka ba. Mun fahimci wannan sosai. To wannan yana nuna musu annabin rahama shine zai zama maɗaukaki, kuma Allah ya ikon shi. Da annabi ya zo sai suka yi ta murna, sun ga adalin mutum. Me suke faɗa? Suna radina bil amin, mun yarda da amintacce. Saboda jama'a ku sani, wallahi ko mutumin banza yana son mutumin kirki ya shugabance shi, ko ba haka ba ne? Ko amana ne, zaka ga ko mutum bai da amana yana son mai amana ya matso kusa da shi, ba don komi ba saboda zai mori wannan amana nashi, zai mori wannan adalci nashi. To sai gashi suna ta murna, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne zai yi alƙalanci akan wa zai ɗauki dutse ya ɗora a inda yake. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana zuwa suka gaya mishi, sai ya cire mayafin jikin shi, sai ya ɗauki dutsen ya ɗaura, sai ya ce kowa ya kawo wakili, shugabanci da ya amince da shi a ƙabila. Kowa ya ba da mutum ɗaiɗai. Yana bayarwa sai ya ce to ku kama abin. Suka kama abin, suka ɗaga gaba ɗayansu, suka je suka sa a wurin. Kun gane? Yanzu ba wanda ya fi wani. Wannan ya ba su mamaki, kai, amma ya yi basira. Yanzu bai fifita kowa ba. Jama'a, da Allah, ba dukkan ƙabilun za su shiga san shi ba. Ila in ni ne da kai mu ce ƙabilan mu ta je ta ɗora, za mu iya haka ko kuwa? Amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi yana zuwa sai ya je zuwa ga adalci. Kuma ko a lokacin ƙabilun nan guda uku sun fi kowa jayayya. Mun gane wannan? Da Banu Hashim, da Banu Umayya, da Banu Asad, kowa yana ganin kanshi, irin ana kallon kallo, kowa yana neman ɗaukaka ne ai akan wani. Na ɗan yi mana shimfiɗa a baya irin wannan. Mun gane wannan ko? Saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na farko a ƙurciyarsa sun san ya shahara da gaskiya tun kafin aiko annabi. Jama'a, wannan gaskiya na annabi ya jawo da yawa wasu sun shiga musulunci saboda gaskiyar manzon Allah. Barin saba mana misali. Kun ga Herakl, ko mu ce Herkal, ko Herkal, yayin da annabi ya tura mishi da takarda yana so ya musulunta, ai an yi sa'a Abu Sufyan, wanda yake shugabantan jagoranci na tafiye-tafiye, kun gane, yana garin ƙasar Rum. Sai ya ce a nemo mishi sarkin. Yana zuwa, abin da ya fara tambayan manzan Allah sallallahu alaihi wa ya fara tambayan shi game da manzan Allah, ya ce mishi, do Allah zan tambaye ka, ka taimake ni ka gaya min gaskiya. Shin Muhammadu a zuri'ansa an taɓa samun wanda ya zo ya ce shi annabi ne? Ya ce ba a taɓa samu ba. Ya ce to a zuri'ansu ok, shi Muhammadu kafin ya ce shi annabi ne sai da ya kai shekara nawa? Ya ce sai da ya kai shekara 40. Ya ce to shi Muhammadu kafin ya ce Allah ya aiko shi, mutum ne mai yawan ƙarya? Sai ya ce a ai bai taɓa ƙarya ba. To yana karya alƙawari? Ya ce ina, baya karya alƙawari.
Ya ce to kun same shi da cin amana? Wallahi maƙiyin shi ya ce a lokacin fa yana maƙiyin shi ne, sai ya ce ai har abada Muhammadu ba zai ci amana ba, amma yanzu muna alkawari ba yaƙi tsakaninmu, wala Allah ƙila ya saba. Kun san halin wanda ke ƙiyayya ko ya samu ɗan abin jefa. Da ya tashi sai ya ce to na gode, kun ga abin da Herkal ya faɗa. Sai ya kalli mutanen shi ya ce wallahi duk wanda bai ma mutane ƙarya ba, to ba yadda za a yi ma ubangijin shi ƙarya ce ya aiko shi. In dai baka yi ƙarya wa mutane ba, to Allah ba za ka yi ma Allah ƙarya ka ce ya aiko ka ba. Kun gane? Kuma me yasa ya mishi waɗancan tambayoyin? A zuri'an shi an taɓa samun wanda ya ce shi annabi ne? Ya ce a'a, saboda in an ce akwai zai ce ya kwaikwaya ne. Kun gane wannan? Sannan sai da ya shekara nawa? Sai da ya shekara 40. In yana son cin daɗi ne yana kai shekara 20, lokacin nan samartaka ta zo, zai fara neman hutu ko? Amma sai da ya kai 40 sannan zai ce Allah ya aiko shi. Kaga ashe ba yi dan neman duniya ba ne. Amma da yake Allah bai kaddara mai musulunta bai musulunta ba Hirqal. Amma me ya dai ba shi shaida cewa mutum ne mai gaskiya. Mun fahimci wannan. Sannan manzon Allah yana da amana, sun ba shi shaida. Manzon Allah yana da haƙuri. Manzon Allah mutum ne mai kunya. Daga cikin sahaba sun mishi wani sifa ko suka ce yana da kunya fiye da ya budurwa yayin da ta tare gidan mijinta. Ran da miji zai shiga ɗaki budurwa, ko da ke wai 'yan yanzu malaman mu sai su ce wai 'yan matan da ko. To sun dai yi magana a irin zamanin su ne. Ya budurwa a auren da ita ranar shigan ɗaki akwai kunya ko? To sun ce annabi ya fi ta kunya. To amma dai 'yan yanzu da yake sun samu wani ilimi ba irin na daɗin ba, sai su ce a matan da ko. Allah ya sa mu dace. Wattawadu, manzon Allah ya shahara da kaskantar da kai, bai nuna shi wane ne. Wallahi in kana so yanzu nan Allah ya kifo da kanka, nuna kai wane ne. Shi yasa sai kaga wanda ya kwantar da kan, yanzu muka ga maganar Malam Abubakar Gumi, mutum ne mai kaskantar da kai da haƙuri, sai Allah ya bashi ɗaukaka. Yau gashi shekara 30 amma ana ambatan ɗabi'unsa. Me yasa? Saboda in ka kwantar da kai sai shi kuma Allah ya ɗaga kan. In ka ɗaga kan sai ya karya wuyan ka, ko gaba inda kan zai zauna ko kuwa shine ka'idan Allah. Daga kai kai irin na Ƙaruna, yanzu ka sha mamaki. Me Ƙaruna bai gani ba? Wani aya ne Ƙaruna bai gani ba? Wallahi Ƙaruna ya ji maganan Ubangiji. Yadda Annabi Musa ya ji, ya ji an yana cikin wanda aka kashe aka dawo musu da rai. Dan Allah me Ƙaruna bai gani ba? Kuma mabiyin Annabi Musa, amma da ya ɗaga wa Allah kai me ya faru? Yau gashi ana labarin shi, mummunan labari. Jama'a, Allah ka ba mu aminci, ka ba mu kaskantar da kai. Sai suka yi manzon Allah laƙabi da amintacce ko? Cikin abin da za mu ambata shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ya girmama shi tun kafin a aiko shi da wasu abu na ban mamaki, tunda muna shirin maganan shiga aiko manzon Allah. Jama'a, daga ciki shine mafarkai na gaskiya. A yanzu dan adam a Waɗan ahlus sunna ne ƙinni, sai ka ji ya fara jin kai anya mu fa ba na musamman ne a wurin Allah ba, ko ba haka ba ne? Yau yana da wani aboki, ya ce ya taba ce mun, ya zo ya same ni musamman, ya ce ma Salisu, ce na'am, ya ce ina jin ni fa wani na musamman ne a wurin Allah. Na ce Allah Malam Idris. Sai ya ce ni fa yanzu da na yi addu'a sai in ga ya ko bakwai, wallahi duk abin da na roƙi Allah yanzu yana faruwa ne kawai. Anya ni ba na musamman. Allah ya ta maka wasu irin baiwa baiwa. To abin da ake so shine kai tawalu, ka ɗauki kanka kai ba kowa ɗin ba ne. Mun gane wannan? Kaga shi ya fara jin wani shi wani Annabi Musa ne, duk abin da ya roƙi Allah sai a yi. Kamar yadda ake tsakiyar ruwan nan, Bilamu dan Ba'ura da yana raye sai ce Allah a yanke ruwan nan, sai ruwan kawai ta yanke, saboda yadda Allah ke karɓan addu'an shi. Amma daga ƙarshe taɓaɓɓe ne ɗan wuta. Ya ce kai da Allah ce ai wallahi dan wuta ne. Kaga Allah na karɓan addu'an shi. Da ƙarshe sai ya rinka ganin ma kamar yafi ƙarfin annabin, zai ma sa Allah ne ya azabtar da annabin. Da ƙarshe sai ya zama na Allah ya hallaka shi, ya mutu yana ɗan wuta. Allah ya tsare mu. To kaga a nan wurin karkarin ka jin wani baiwa da Allah ya maka.
Kaga ko wuri ka tinkara, sai dai a ce wane, ko wuri ka zo nan da nan ka fara jin kai wani wane ne, wallahi shedan ya fara dan ziga ka. Saboda haka muna fata Allah ya tsare mana imaninmu. To ina ganin sai mu dan takaita akan wannan ko sai mu dawo mu ci gaba da maganar mu akan wannan littafi. Malam yana cewa wal Imam al-Hasan al-Basri, Allah ya gafarta masa. Wato al-Hasan al-Basri, jama'a, na riga na yi muku bayani game da shi, ko ba haka ba ne? Na ɗauko tun daga abin da ya faru shi da Hajjaju, da irin yanda Hajjaju ya dinga markaɗa mutanen kirki, daga ƙarke shi ma da isan shi da girman kan nan nashi ya dawo ya rinka cin naman jikin shi. Wallahi sai da aka samu masallacin manzan Allah ya rinka yin wari da gawawwaki na mutane, kuma a ciki har da sahabbai, lokacin barnan su Hajjaju bin Yusuf Saqafi, su kashe mutane ba wani abu ba ne. Da su aka yi harra, ko aka dinga harba a makami har kan kaburburan Annabi, aka yi ta kashe sahabbai, aka yi ta fasadi. To amma duk mutum ya gama iya shegen shi, idan lokacin shi yayi sai ka ga an yi, sai ga Hajjaju ya fito yana gatsan naman jikinsa, yana fisgar nama, jini na zuba. Kun ga an yi kyakkyawan makoma, Allah ya kiyaye mu. Saboda haka an yi mummunan makoma, afuwan daga bakin mai faɗa jama'a, an yi mummunan makoma. Kuma wallahi jama'a, daga irin wannan addu'o'i da su Hassan al-Basri suka yi mishi, ka guji kar ka yadda wani ya ce maka Allah ya isa, kai shiru. Allah ya isa fitina ce. Mun na ba ku bayanin yadda wancan Habbabu ya ma wancan mata, da yanda ya makawunta, da irin haɗarin da suka haɗu da shi. Allah ya tsare mu. Karka yadda mutum yana maka Allah ya isa, in dai ba baka da haƙƙin ba ne. Amma in yana da haƙƙin ya maka Allah ya isa, to gara ka kira shi ku daidaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin duk wanda ka je ka cutar ya haɗa ka da Ubangiji, Allah zai ce wa izzati wa jalali. To kaga rantsuwa kenan. Allah ya rantse da buwayansa, ya rantse da kwarjininsa, sai ya biya masa haƙƙinsa, sai ya bi mishi haƙƙi. To Ubangiji ko bai rantse ba, yaya jama'a, bare Ubangiji ya rantse. Muna fata Allah ya tsare mu. Saboda haka Al-Hasan al-Basri yana cikin wanda suka yi addu'a, mummunan addu'a ga waye? Ga shi wancan Hajjaj bin Yusuf al-Saqafi. To shi wannan bawan Allah Al-Hasan al-Basri, wanda na gaya mana cewa dan uwa ne yake wajen wa, wajen na Ummu Salama, ɗa yake a wajenta, ɗan ƙaninta ne. Mun fahimci wannan ko? Me yake faɗi game da ahwalus sahaba, halaye na sahabban manzon Allah? Shine malam ya ce qala rahimahullahu, Allah ya masa rahama, yana cewa, wannan ya ɗan haska mai ido sai na ɗan ƙara. Allah ya masa rahama yana cewa wallahi ina rantsuwa da Allah, laqad adraktu aqwaman, haƙiƙa na riski waɗansu mutane, wa sahibtu tawa'ifa minhum, sannan kuma na zauna tare da wasu sashi daga cikinsu, ba duka ba, ya zauna da wasu sashi na cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ma kanu yafrahuna bi shay'in, ba su kasance suna yin farin ciki bi shay'in da wani abu ba, min ad-dunya, na duniya, a qabala, wai dan sun ga ya gabato su. Yanda kila zan zauna in ta shauƙin ala fito min da kaza, in ta jiran kaza, in ta maganan kaza, a sa na a addu'a. Wallahi su Allah ya kiyaye su, wasu sashi daga cikin su kawai me kace za ka yi ba sa kallon wannan, daga cikin wancan sashi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yace wala ya asifuna ala shay'in minha adbara, sannan kuma ba sa bakin ciki idan ga wani abu za su samu ya ba da baya suka rasa. Da Allah yaya muke yi? Ka ji mutum ɗan adam ne, ana ba shi haƙuri haka, ya ce assalamu alaikum, aka ce wa alaikum salam, ya ce malam, billahi lazi duk wanda ya shiga tsakanina da abin duniya ba ni ba shi, ko uwan mu ɗaya uban mu ɗaya.
Kuskure ne wannan. Ba ka ba shi kalman ba ni ba shi fa gaba ne jama'a. In dai ya shiga tsakanina da abun duniya, to wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ana nuna mishi yana a to kuma wallahi dinga haɗuwa da haka. Saboda haka dan Allah jama'a mu rinka saita bakinmu wajen zance. Ka san me za ka faɗa. Kalmomi da kake kallon baki ɗin nan da za ku ji tun iyaye na cewa baki guba, menene magana guba ko baki guba suke cewa? Oh? Na? Harshe guba ne ko? Wallahi mu rinka guda. Ai hadisin annabi ne, kuffa alaika hadha, haka yi ma Ma'azu, ka kiyayi wannan. Kuffa alaika hadha, ka kiyayi wannan. Saboda haka kalmomi ka rinka auna kalmomi, ka san yadda za ka rinka magana da mutane. Yana da abu cikin Attibiyan fi Ulumil Qur'an da yake sharhi, yana kawo hanyar da za ka bi kai maganin shaidan kar ya shiga tsakanin masoya, aboki da aboki, mata da miji. Yana bayanin yadda za ka zauna lafiya da abokinka, ya tsara mutuncinka ka tsara nashi, matanka ku zauna lafiya, ta tsara mutuncinka ka tsara nata. Ya ce abubuwa guda uku in ka kiyaye Allah zai taimake ka. Na farko, ka rinka tauna harshen wurin kalma, ka san abin da za ka faɗin ma abokin magananka, ka rinka auna zance. In kana faɗin kalma mai daɗi, soyayya zai ƙara shiga tsakaninku, kuma shaiɗan ba zai iya shiga tsakaninku ba. Mun fahimci wannan? Ya ce na biyu shine karkarin ka ɗore fuska ga abokinka ko kuma abokiyar zamanka, ka zama fuskanka munbasidun, yanda manzon Allah ya faɗa ko fuska ya zama a sake, ka rinka fara'a. To wannan yana hana shaiɗan ya shigo tsakanin mutane biyu. Na uku ya ce ka zama kana da kyauta. In kana da kyauta, ko da kuwa ke ce mace kina talaka, mijinki na biloniya, wata rana kawai ki dan ɗauko wani abu ki ɗauka ki ce na baka ne kyauta, ko da waran nan, wallahi na siyo maka warane. To wannan yana hana shedan ya shiga tsakaninku, ko da aboki ne ko da wani abu. Kyauta yana sa soyayya da ke hana shedan ya shiga tsakaninku. Saboda haka jama'a kun ga mu'amala kenan. Shi yasa manzon Allah ya kira musulunci a wani hadisan da mu'amala, kyakkyawan mu'amala shine musulunci. In kana kyakkyawan yanzu misali, ba yanzu na saba misali da mala, ku yi haƙuri zan dinga saba misali da Mala Abakar Gumi. Wallahi rayuwar shi abin ban sha'awa ne. Da da yawa an yi hakan wani abin ma ai ko sunna wasu sun shiga saboda malam. Ɗabi'an shi kawai, ɗabi'an shi kawai. Eh, na'am, na'am, Allahu akbar. Na malam Ladan Lanjarehu, Allah ya ji kanshi, ya ce ba karatu ya fi su ba, kamewa ko na ina ban manta ba. Wannan marigayi Ali dan wani ba dan wane ne na sakwatancin Ali wane ne ke cewa Waiman Bala Waiman, ya ce garinmu aka dinga ba mu labarin mutum, ana ta ba mu labari. Ran da na zo garin Kaduna na gan shi, ya ce sai na ga ashe ba malami duk Najeriya irin shi. In haka ake yi musulmi ba za mu ji kunya a duniya ba. Ya ce sai na ji Allah ya sa mun san shi, sai ina tsananin ƙaunan shi, na ji duk na fi son shi akan kowa. Ka dubi kalmar, ka ga ɗabi'a ne. In ko mutum soyayyen shi ya shige ka, jama'a yaya sai yana gaya maka bayani zaka ji ka gamsu. Amma duk yadda kake da fasaha da ilimi, idan babu soyayyen mutum ko ya faɗa ba zai kalla ba. Eh, na'am.
Da ya zo gaisuwa ya ce wallahi ya faɗa.
Ok, to ko Jolly Nyame ne, kamar Jolly Nyame ne? A'a, wani gwamna ne dai, kamar rabaran ne gwamnan da ya zo gaisuwa, ko na tuna maganan yake da ya ta kuka a lokacin Sorry, ba Jolly Nyame ne ba, shi an yi shi a wannan democracy din bayan nan ne ko? To wancan dai, amma rabaran ne ina jin wancan gwamnan da ya wannan yaban. To jama'a, bari mu na sha kawo wannan, amma bari in saba mana misali. Me ya shiga tsakanin Fuddala da musulunci? Fuddala dan Umair, soyayyan wata mata da yake akan san da yake ma annabi. Soyayya ta shiga tsakanin shi yasa bai musulunta ba. Duk kirkin annabi ya sani, amma tun da yana da karuwan da yake ganin girmanta, ita kuma a duniya ba ta da maki kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai ya kasa musulunta saboda san da yake mata. Amma daga ran da Allah ya zara santa, me yayi? Musulunta yayi take a wurin, har takobi ya ɗauko, yayi alkawari da ita zai kashe annabi. Amma da aka zo Ka'aba ana ɗawafi, manzon Allah aka mu'jiza ta zo, ya juyo ya dafa ƙirjin Fudala, yana dafa ƙirjin sai aka zara san matan, sai aka sa mishi san annabi. Rapid change kenan wannan ko? Haka ne yan boko za ku ce ko? Saboda haka aka zara so aka sa mai na annabi, wallahi sai ya shiga dawafi na Allah, zikiri da gaske, yana ambatan Allah na gaskiya, ya musulunta. Kaga ashe ba bai gane annabi ba ne, ya san annabi gaskiya ne, amma me ya shiga tsakanin shi da musulunci? Rashin son da bai ma annabi ba saboda son wata karuwa, ba ma matar shi ba. To saboda haka gaskiya ɗabi'a yana da kyau, in ana yi sai ka jawo mutane sai su fahimce ka, su bi abin da kake faɗi. Wannan ko a da'awa ko mun sha gani, yana cewa muna magana yana kakanninku sun je sun cutar da mu, mutane masu tausayi, masu jin kai, kiristoci suka kawo mana addinin masihiya na Allah. Yana wani bayani, wayo Allah, ina ji yana ta zabga makakannin mazagi haka nan muka haƙwar. To kana so ka gaya mishi gaskiya, yana amma kakanninku ba cuta, ko ba haka ba ne? Ina To in ba baka in bai faɗa ya more ba, ba zai baka ma ka yi wa'azin ba. Dan ƙarshe yadda kuma a tattauna yadda a shiga ya wa'azin a garinsu. Amma me, ka dubi kalman da yake masu tausayi da ni'ima. Mun fahimci wannan? Allah ya sa mu dace. Saboda haka mu ƙoƙari ɗabi'a, mu rinka jawo mutane da ɗabi'a. Allah ya ba mu dacewa. To muna jin yanayin sahabbai ko? To fa sai malam ya ce, ai sai Hassan al-Basri ya ce, wala hiya, wallahi ita mai duniya, kanat ahawanu fi ayunihim, wallahi tana da kaskanci a idandunan sahabbai duniya, min haza turab, fiye da wannan ƙasan. Wallahi sun fi ganin ƙasa da daraja bisa kayan daɗi na duniya. Kana ahaduhum, ɗayansu yakan kasance, ya ishu 50 sana, yakan yi tsawon shekara 50, lam ya ƙuluhu saubin ƙaƙƙun, wallahi tufa ba ta yi masa tsayi ba. Kaga tufa irin zabga zabgan kaya, sai ka ganta ɗan ɗaɗɗame ɗaɗɗame, ga alama dai an ɗan har haɗa ne aka yi ɗan maneji aka yi ta. Ba za ka ga wadataccen kaya a jikin wasu ba. An fahimci wannan ko? Sannan malam ya ce, wala nasaba lahu qidran, kuma ba za ka gan shi ya mu'amalanci mu'amala da tukunya, ka ga wuri ya baki kana zuwa ka gane nan kicin ba ne. Ana ɗan ɗaukar lokaci kafin a ɗan samu a ɗan ɗaɗɗaura. Saboda haka ba yi da wata intisa abin nan nasaba na kusa-kusa da tukunya. Mun fahimci wannan? Wala ja'ala bainahu wa bainal ardi shay'an, kuma ba za ka ga ya sa a tsakaninsa da ƙasa wani abu ba. Da ya zo kawai sai ya kwanta abin shi, kawai turbuɗa a ƙasa, kawai ya kwance shi ya bacci. Ila mun fahimta. Wala amara fi baitihi bi san'ati at-ta'ami qattun, kuma ba za ka ga a gidan shi wai wasu daga ciki ba za ka jana yau ku dafa man makaroni ne ko ku dafa mu, oh, ba ma da wannan ƙarfin, sai dai kawai abin da ya dan yayi mu a kawo a yi barbari. Ba za ka taba jin ya ce a yi mun kaza ba, ba yi da zaɓi. Wanda ke ana samu, na taba ganin wani bawan Allah Shi ma abin na bani mamaki, wai ya ce ana magana, ce shi yana mamakin wai ka ji wani ya ce zai ci kaza ba zai ci kaza ba. Na ce, yaya kana mamaki? To haka al'umma suke, yana son kaza ko baya son kaza. Ce shi ne yake ba shi mamaki, wai shi abinci gaba ɗaya daɗin su ɗaya ne a wurin shi. Komi shi yana mushi daɗi na abinci, komi. Yana nan ɗan ƙaura ne har yanzu haka yake. Shi duk abin da za ka ba shi na abinci, to shi yana mushi daɗi kawai, duk abinci iri ɗaya yake ji. Eh, ya huta ko an kara magallahu. Kuma ni da sanin lokacin da ya wannan magana, wallahi ya kai wurin shekara 30. Ya ce shi duk abinci yana mushi daɗi. Ya ce yana a'a, ko dai kai kowane abinci dai za ka iya ce a'a, shi fa ba abincin da bai mushi daɗi duka duka ci, duk abinci na mushi daɗi, bai da bambancin kaza ko kaza an kam a'a, kawai shi dai in ya zai ci, in ga dankali a nan shi ne zai ci, to zai mushi daɗi kawai, wannan zai mushi daɗi. To ikon Allah ko sai gashi sun zo sun yi aiki irin babban gida haka, sai ga wannan ya aiko musu da tuwon shinkafa mai kaza da kaza, wannan kuma ya sa aka sa musu fate. Wallahi da aka kawo, ana zuwa sai aka fara a cika za, sai ce a ni ku saman wannan din ne, tunda ya ga ana guda. Shi abin da ake gudu shi ya ce sai aka ce wai tsaya kai wane da wannan da wannan ba za ka iya bambance? Ce wallahi ba zai bambance ba, shi dukan suna mishi daɗi duka. Ci abinci yana jin da ni ban taɓa ganin irin shi ba har yau. Yana nan ɗan ƙaura ne har yanzu kuma haka yake, wallahi komai na mishi daɗi ne shi. Mala ya ce fa idza kana lailu, ko kuma shi Hasan al-Basri ke cewa idan dare yayi, faqiyamu ala atrafihim, sai su miƙe akan dugadugansu sallan dare. Jama'a, wannan a rinka dan daurewa, in ka daure ko raka'a bi kai ka kwanta abinka. Wani ya ce wai wata rana yayi ya dan miƙe, amma wallahi daga tsayawa ya ji bacci, yana tsayawa wallahi bai bacci, bai yi raka'a biyun ba, shi da ya farka ne ga alaman ya fa fara sallah. To yanzu yana da lada, muka ce kana da shi mana tunda ka tashi. An gane wannan? Kuma Allah zai taimake shi tunda ya fara gwagurawa, wallahi wata ran Allah zai taimake shi ya rinka yi. Ya ce wallahi shi dai ya san ya miƙe yana talayi haka, sai ya ba kanshi fatawan yayi a zaune, shi dai ya farka ne ga alaman dai kawai. Eh, ya sake sai ga a hankali har ya saba. To Allah ya mana gudunmuwa. Kuma jama'a mun sani sallan dare yana sa soyayyan Ubangiji, ko yana sa Allah ya ji san ɗan adam, kuma yana cikin kafara, Allah ya yaye maka dukkan zanubanka. Wanda nan gaba za mu yi ɗanyi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ya ga Ubangiji a cikin dare, ko har sahabin yake cewa ya anifi naumihi, yana nufi a cikin baccinsa. To daga cikin abin da Allah ya tambayi Annabi, Annabi ya ba Allah amsa, cikin abubuwan da ke ƙara wa ɗan adam daraja, to akwai sallan dare. Allah ka ni'imta mu da yi. Sannan ya ce yaftarishuna wujuhahum, sannan kuma suna kafa fuskokinsu akan ƙasa, tajri dumu'uhum, sai kaga hawaye yana gangarawa ala hududihim, akan kumatunsu, saboda tsoron Allah. Jama'a, tsoron Allah, kai kuka saboda tuna Ubangiji shi kanshi wallahi baiwa ne. Allah kai mana gudunmuwa. Malam ya ce yana juna rabbihim fi fikakir qaibihim, sannan kuma suna neman kusancin ubangijinsu wajen ‘yanta wuyayi. Haka kawai yana zaune sai ya samu baiwa ko bawa sai ya ‘yanta shi dan ya nemi kusanci da Ubangiji. To yanzu mu bauta ba kangi ba ne jama'a. Yanzu ya za mu yi mu yi aiki irin na abin na ‘yanta ɗan adam? Shine idan mun samu mutum a cikin matsatsi sai mu taimake shi ya fito daga matsatsi. To kai ma sai ka samu irin wancan. Ko duk wanda ya sa ya numfasa damuwan ɗan adam, to shi ma Allah zai numfasa masa damuwansa ranar alkiyama. Mun fahimci wannan? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai Hassan al-Basri ya ci gaba da cewa cikin ɗabi'an nasu, wa kanu idza amilu hasana, sun kasance idan suka yi aiki mai kyau, jama'a, Kun ga wannan wajen shi ma yana da muhimmanci. Idan na yi aikin kirki, to me ya kamata in yi? Da abu fi shukuriha, sai su doge su dage wajen nuna ma Allah godiya da ya ba su iko suka yi aikin. Wallahi jama'a, cikin godiya ga Allah, haka kawai kana zaune a ka dunga yin ma Allah magiya da roƙon cewa ya sa ka cikin masu godiya. Ya Allah, na gode bisa baiwa da kai min na kaza. Wannan yana da kyau fa. Baiwan da ya maka, ka rinka gaya wa Allah, Allah na gode maka bisa baiwa da kai min na kaza. Allah ka sa in ƙara gode maka, in ci gaba da gode maka. Shi ma Ubangiji ba yana gode mana ba? Idan kai aikin kirki sai Allah ya nuna mala'iku ya gode maka. Saboda haka mu gane godiya yana da muhimmanci. Ko wa ista'azzana rabbuka, ka tuna lokacin da Ubangijinka yayi kuwa, la in shakartum, wallahi in kuka gode, la azidannakum, ni kuma zan muku ƙari. Wala in kafartum, shine fa nan kafircewa a nan shine ka zama baka da godiya. Ana yin ce kai ana muna cikin bala'i, kai ka dinga kiran makanka musiba, ka dinga, ka dinga, ka dinga. Wallahi shi ma kar mu zama masu yawan kiran makanmu damuwa, mu zama muna da haƙuri kuma muna gode ma Allah. Saboda duk halin da kake ciki da damuwan da kake ciki, jama'a, sai ka ga lokacin da kake ciki wani ya ninninka kaso 10, wani ya ninka kaso 100, wani ma da za a washe kaman ka zai dinga godiya ne.
Ya dame shi a duniya, ba abin da yake sai ɗan Aka zo aka ce a yi shi ne a kyara shi.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Aka yi kafin aka yi sai aka ce Allah in ya mutu na sanar an
Ƙwarai kuwa. Sai ya ce a bar shi yana da magana. Baicin kuma sarki ya ba da izinin in ya nemi a dawo da shi a dawo da ya sha mamaki. Kun gane wata kissa nan da ta daɗe. Yana shi ɗan walki ne, wai talauci ya mai yawa, shi ne ya roƙi sarki ya kashe. Aka ce ka yi haƙuri, ya ce ni dai ina roƙo. Sarki ya ce to hauni ku je a kashe shi, amma in ya nemi a dawo da shi to a dawo da shi. Shi ne ana zuwa sai wani maƙinsan ya ce, sai wani ya ce da Allah in a ɗan kaɗan dai da lura haka in an kashe shi da Allah ni ina son walkin, wai yana son ɗan kamfai ɗin da ke jiki. Sai ce to ku dakata a mai da ni wurin sarki. Shi ne ya dawo wurin sarki ya ce ai na ga wanda ya fi ni tsiya, a bar ni kawai da raina, ashe rai yana da daɗi. Sarki ya ce to ka gode ma Allah da halin da kake ciki. To jama'a kun ji halin sahabbai ko? Wallahi sukan doge su ta gode ma Allah cikin baiwan da ya musu. Wasa na'am.
Gode ma Allah da suke yi na ce sai ta ibada Allah ba wasa.
Eh.
Shi ne godiya Allah.
Wato na yana ciki gode ma Allah kai ta ibada, kuma kai ta da ibadan da nuna ka gode ma Allah duk yana ciki. Dama annabin rahama ko shi ai kun ga da Nana Aisha ta ce masa ashe ba Allah ya yafe maka ba ka dinga dogon addu'a. Kaga sai ya ce afala akuna abdan shakuran, ba na kasance bawa mai godiya ba. Bautan sai ya kira shi da godiya. Saboda haka mu ci gaba da gode wa Allah wurin nuna, wurin bauta ma Allah da kuma gode masa. Wa sa'alullaha an yaqbilaha, sai kuma su roki Allah ya karɓa. Jama'a ko aiki kai ta roƙon Allah ya karɓa. Allah ka karɓa mu, Allah ka karɓa mu. In kakka ɗauka da kai sallah ka rinka jin ko yanzu a tafi. Ita addu'a Allah ya karɓa maka. Ila mun fahimci wannan. Wa idza amilu sayyi'a, idan suka yi aikin da ba mai kyau ba. A nan wurin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wasu na ce mana wai masu bautan sahabbai. Wallahi mu ba muna cewa sahabban annabi ba su yin ba daidai ba ne, a'a mutane ne. Haka ne, akwai bashariya ko tana nan har abada. Bashariya, in an ce bashariya ita ce kai ɗan adam ne, za a iya samun gazawa na kuskure, haka ne jama'a. Sannan za a iya samun abu ta taso na ɗan adam. Ƙila in ji ina tsananin son shan ruwan nan, in ɗan yi wata ‘yar wani ɗan dai damu kana so in ɗan dai ɗan haka ɗan wani abu dai da zai bijiro, Wallahi zai iya samun kowa tunda ba annabi ba ne. Annabawa ne suke da isma. Menene isma? Kulawan Allah ta musamman ga annabi ta yadda ba zai yi sako ba. To Allah bai ma kowa alkawari ba sai annabawa. Za a iya samun sahabi yayi ba daidai ba ko ya kuskure, wannan duk tana iya bijirowa. Kila mun fahimta. Shi yasa annabi ma ko tsakanin su da matansu yayi shari'a ba na wasa ba. Ko tsakanin su isu yayi shari'a, yayi tsakanin Abubakar da Umar ma. Ka koga ko a Madina su aka hada su abokai, amma yayi shari'a a tsakanin su. An yi tsakanin Bilalu da Abu Zarri, an yi tsakanin wannan Abdurrahman bin Auf da Khalid. Haka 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 ana iya samu wata abu ta taso ba kai daidai ba, ban daidai ba, a samu ma hatsaniya. Sahabbai ba annabawa ba ne. Ila mun fahimta. Me yasa muke bin su? Muna bin su saboda alherin su ya rinjayi sharrin su. Duk wanda alherin shi ya rinjayi sharri, to a bi shi. Kar ka yadda mutumin kirki sai ka ɗauko ɗan ba daidai ɗin shi ba, ɗan ƙanƙani, kai taraf kanshi a ta daidai wajen. Kila mun gane wannan. Mutumin kirki amma kana Allah Allah inda yake ba daidai, ɗan ɗaya, biyu, uku, ka dawo kai ta kwakwa a wurin, to ba kai adalci ba, haramun ne wannan. Dukkan ɗan adam zai iya ba daidai ba. Saboda haka mu rinka roƙon Allah ne ya sa ya yawaita alkhairanmu, ya karanta ba daidai ɗinmu ba, ya karanta abin da yake ba na daidai ba. Allah ya sa mu dace. Na so in kai karken maganan Alhassan al-Basrin, kuma na ga lokacin ya riga ya okay. To malam ya ce in suka yi abin da ba daidai ba, ahazanatuhum, sai ta sa su bakin ciki. Jama'a, kaji inda ake da bambanci ko? Ba daidai ba ne ɗan adam ya yi aikin da ba na kirki ba, kuma a nusashe ce an yin. To sahabbai ba sa wannan. Idan suka yi ba daidai ba, abin yakan dawo ya dame su. To yana daga cikin imani ɗan adam ya yi aikin da ba daidai ba kuma abin ya dawo ya dame shi. E, ya rinka jin kai wayo ban ji daɗi ba. Wani bawan Allah haka ya ce ya dinga samun matsalan yin sallah, sannan ya zauna ya ta kuka, kuma gobe ya yi, ya ce abin fana mun ciwo fa gaskiya, gashi in abin ya yi sai in ma manta, sai in dawo kuma ya ta kuka. Saboda haka aka ce to ka dinka dauriya kana yawaita yin alola. E, ka rinka yawaita alola, wala Allah Ubangiji ya taimake ka. Kun san in mutum ya yi alola, inda ya zo idan ya alolan, to sai ya dan samu dan jin wani dan nishaɗi na son haɗuwa da Ubangiji. Kuma aka ɗora shi kuma ya je ya rinka yi, aka ce wallahi yana ta ƙoƙarin wannan yawaita alolan, kuma yana ɗan rage wancan matsala. Ya ce sai dai ɗan kaɗan. Ya ce to in ka yi alolan ka daure ka karanta aya biyu, ko baka ɗauki Ƙur'ani ba ka ce qul huwallahu ahad Allahu samad, ka ci gaba da al'amuranka. Wato jama'a, da iya da'awa yana da kyau wallahi. An ba shi wannan ya rinka nasara, yana yi sai ya ga to bari in ɗan karanta ɗan to qul huwallahu ahad Allahu samad, to ƙari ke mana kawai. Daga ya qul huwa din sai ya ga bari ya rinka karanta qul a'udhu bi rabbil falaki, sai ya rinka hada to ai ƴan uwan juna ne, sai ya yi da bi rabbin nasi, a hankali a hankali har Allah ya yaye mishi. To in Allah ya so ana nan zai zo ya ɗauki Qur'ani ya ga bari ya ɗan duba. Jama'a muna fahimta? Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai ta sa su bakin ciki su sahabbai in suka yi aikin da ba mai kyau ba. Wa sa'alullaha, sai su roƙi Allah an yaghfiraha, ya gafarta masu, ya gafarta wannan zunubai. Jama'a, Allah ka gafarta mana namu zunuban. Fama zalu ala zalik, ba za su gushe ba suna akan haka, haka ɗabi'ansu yake. Sai Alhassan al-Basri ya ce fa wallahi, ina muku rantsuwa da Allah, ma salimu min az-zunub, wallahi ba su tsira ba akan yin zunubi. Dama jama'a mun taba buɗe baki mun ce sahabi bai zunubi? Akwai wanda ya taba faɗa? Ai ba zai yiwu ba ne. Su shine sai Hassan al-Basri ya rantse ce wallahi ba su kuɓuta daga zunubi, za su iya su yi aikin zunubi. Wala najaw illa bil magfira, kuma wallahi ba za su tsira ba sai da neman gafaran Allah. Haka ɗabi'an su yake, ko sun zunubin za su roki Allah mene? Gafara. Jama'a mun fahimci wannan? To in na gane wannan, ka gane wannan, me zai sa ba zan ba dan uwana uzuri ba?
Su ma suna tare da Annabi. Ka dubi ga abin da ake sifantawa. To ni me zai sa ba zan ba dan uwana uzuri ba? Shi yasa babban matsala ka ce kawai kai ba wani kowa, ka dinga kiran kurakuran mutane, kai zurfi kana mantawa da kanka, wallahi sai ka fada ciki. Azzambu shu'umun ala ghairi fa'ilihi. Zunubi shu'umin al'amari ne ga wanda baya zunubin. Wa in ayyarahu, in ka je kana yi da mutum kana lalata shi, asima sai ya zama kai ma kayi zunubin. Ko wani wuri ya ce ubtiliya bihi, sai a jarrabe ka da zunubin a gaya za ka yi. Kun mun fahimci wannan? To muna fata kar Allah ya jarrabe mu da zunubi. Malam sai Alhassan ya ci gaba da cewa wa innakum asbahatum, ku fa kun wayi gari, fi ajalin manqus, kuna rayuwa, kuna kan rayuwa ne tauyayye. Jama'a, ba haka muke ba har yau? Rayuwan guda nawa ne an yi an gama? Kuna cikin wani rayuwa a ɗan tauye, ɗan ƙanƙani, ba yi da tsayi. Ko sai ya ce wa amalin mahfuz, da aiki kuma ‘yan ƙidayayyu, ɗan abin kiyaye ba yawa aikin su ko sun yi. Ka iska mutum malam kafin ya bar duniya yana da sara ya kai 20 a jikin shi, kuma ka rinka tunanin za ku yi daidai wa daida. Ai ba zai yi ba ko? Eh, duk abin da ka ji ake sai ka ga yaron sai yana da sara 20 ko sama da haka. Kai, barin ga muku, duk wanda kake jin ana ce maka ya shahara a yaƙi, wai kakka ɗauka ya mutu salin alin ne. Wallahi in aka zo sai ka ji ana cewa a jikin shi da wuya ka buɗe yatsu haka baka samu sara ba. Yana mun fahimci wannan. To amma mu ga sha a inuwa, ko a inuwa aka bugan gaya mayan Islamiyya, wata ma malami ya dake ta a hannu ko a bulcin malamin Allah ya isa ta cewa Allah ya kiyaye. Kai ka san karatu ko anya zai albarka har da ma dan sanda, la ilaha illa. To abin ke shi ka ce dan abin dan sha ce Allah ya isa, ya daki uban shi. Allah ya sauke.
Dukan yara huɗu wanda ya kai shi shi je
Allah ya sauke. Ah, wato ba a rinka kulawa gaskiya, a rinka ba malaman Islamiyya abin nan gwargwadon girman da Allah ya ba su. Abin da dai ba a so shine abin ya rinka wuce ka'ida. Musulunci ya yarda da duka, amma ya yi mishi iyaka. Gaskiya Musulunci baya son mugun dukan da za a rinka ya wuce ka'ida. Kila mun fahimta. Amma kuma ɗan duka haka a hannu a ce Allah ya isa, kaga abin Allah ya sawaƙe. Ko wani ma wai an yi magana ya ce wai ba sa jin duka in ba an musu dukan da zai fasa jiki ba. Kaga wannan kuma ai malamin Islamiyya ya wuce wuri, duka ya fasa jiki. Kana a ina aka ce maka ana wannan? Ai ko Imam Malik da yake bulala baya bulala a fasa jiki. Ila mun fahimci wannan, ba a bulala a fasa jiki, amma a ɗan yi ladabi a nuna maka rai ya ɓaci, eh, ka gyara. Ila mun fahimci wannan. Allah ka shirya da mu. Da Allah bari mu dan samu wuri. Sai ya ci gaba da cewa wal mautu, alhali mutuwa, wallahi fi riqabikum, yana kan kafadunku. In ji Hassan al-Basri yana musu wa'azi, ga mutuwa akan kafadunku, ga aikin ba yawa, ga rayuwan ba tsayi, ga mutuwa a kafadu. Sai ya ce wan naru baina aidikum, sannan ga wutan jahannama gaba gare ku. Ka ji salon wani wa'azi dan kowa ya shiga hankalin shi. Sai ya ce fatawa qada Allah azza wa jal, wallahi su waɗancan mutanen kirki da kuke kallo suna kirdado, suna jiran hukuncin Allah ne a yini da dare. Ɗabi'ansu kenan, kullum suna tunanin ya za a yi mu haɗu da Allah. Shi yasa a ƙarke za ku ga ai ɗan Umar yana cewa in ka wayi gari kakka sa ran za ka kai yammaci, in ka kai dare kakka sa ran za ka wayi gari, sai ka ji ka zauna lafiya. Ko eh, kai ta tunanin ya za ka yi ka haɗu da Allah. Tabbas kuma hakan yana faruwa ko? Muna fata Allah ka sa mu dace. Ina ganin sai mu tsaya a nan ƙarken inda shi Alhassan al-Basarin ya tsaya. Sannan malam ya ci gaba da faɗa mana Daga cikin ɗabi'un nasu, har yanzu bai fa shiga cikin fara ɗauko mutanen ba, su rijalullahi da irin gwagwarmayan da suka yi. Allah ya saka musu da alkhairi, ya yafe masu, ya yafe mana baki ɗaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure kuma, Allah ya gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum jami'an. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Na'am karam.
Allah shi sallah
Eh.
Shi yana da ƙa'idoji zuwa kawai.
To, a gurguje, wato magana haɗa sallah lokacin ruwa. A mu rinka haƙuri, wani lokaci mukan ɗauki gundarin hadisi mai amfani da shi a kai tsaye, amma ina ganin na ba mu shawara mu rinka kulawa da wasu ƙa'idodi da malamanmu, musamman fuqaha'u na wannan al'umma, suke kawo mana. Da farko, duhu, a samu duhu, duk da yanzu Allah ya kaddara ana da abubuwa na zamani, yana sa a haɗa sallah, ko ruwa yana sa a haɗa sallah, ko taɓo a haɗa sallah, ko gari ya ɗauki sanyi. Wani lokaci ma ɗan Abbas ya ce annabin rahama ya ga alaman damuwoyi a idan da yawa, sai ya haɗa sallah. Wannan na biyo mana ɓangaren hadisi ne, ila mun gane. Kuma a wancan lokaci lokuta ne na iltizam, kullum ana cikin abubuwa na fafatawa da makiya. Mun gane, akwai abubuwa da yawa na ruhusa da zaka ga annabi yana bijiro masahabbai. To idan mun samu irin waɗannan ruhusan, saboda kauce ma irin takura da ake ciki na tsanani da ake ciki, kar kuma mu zo a lokacin da ba irin wannan fitinan kuma mu dinga neman sai mun jingini ruhusa, ruhusa yana mana yawa. Gaskiya jama'a, mu karanta. Idan mun samu lokaci yayi, an ɗan samu duhu, ko ga taɓo ga duhu, ko kuma ga ruwa, ko ga hadari ya mirkiɗe, alaman za a yi ruwa. Jama'a, an ba irin waɗannan abubuwan sun haɗu ba, mu rinƙa yin haƙurin cewa sai an haɗa sallah. Dalili, muna yin wani kuskure ne, ahlus sunna, mu gyara wannan wajen. Maganan irin wannan dokan in ya zo, ba kowa yake yin magana ba. Addinin musulunci ya yadda akwai ahalul hallu wal aqdi. Na farko, ƙila liman zai juyo ya kalli ƙila waɗansu masu ƙima ɗan ɗaya biyu, ya ce, "Kuna ganin ma haɗa sallah? Yaya kuke ganin ma haɗa sallah ko ba?" Ba a ba da amsa kowa. Musulunci baya gayyan kowa da kowa fa. Idan za a gudanar da abu a cikin al'umma, 'yan ɗaiɗaiku ne ake kallo, ko kuma shi liman ɗin, kamar yadda mai Sabilin Sa'ada ya kawo sharhin shi, ya waigo ya ce, "Na fahimci za a haɗa sallah," to shi ke nan ta lizimci al'umma. ‘Yan ɗaiɗaiku su suke abu a cikin addini ta lizimci jama'a, ba jama'a ne suke ba kansu fatawa ba. Gaskiya ahalin sunna muna da wannan matsala, shine mu kawai mu yunƙuro, kawai liman zai shiga ce wajabat, ya haka da kai. Gaskiya mu rinka barin ahalul halli wal aqdi su rinka yin mana abu, yafi kyau. Musulunci yana da tsari, ba kara zube bane. Menene ahalul halli wal aqdi? Shine mutane waɗanda suka isa. Kun san akwai isassu a ko ina addini, ko mun san wannan jama'a? Akwai isassu a addini ai. Ko masallaci kuke bakin nan, akwai wanda su ne isassu, su ce su haɗa kai su ce a yi kaza, sai ya lizinci kowa. Ƙila mun gane wannan. Ba kowa ne yake hukunci ba. Shi yasa ko manzon Allah da zai zo garin Madina, me kuka ji an ce? Ko aka ce fa a kharaja me? Sai aka ce isna ashara naqiban, ya fitar da mutane ne masu kima 12, ko sai ya kira su mene da wukala, ku za ku zama wakilai a cikin mutanenku, kamar yadda Annabi Isa yake da wakilai. Baka isa kai tsaye ka zo ka ga Annabi Musa Isa ba, sai ka biya tawa ta wakilai. Sai ya ce wa ana kafilun, amma ni ne wakilin mutane na. Saboda haka da zaran ya gudanar da abu akan mutanen Makka, ta zauna. Su kuma da sun yi abu akan mutanen Madina, ta zauna.
To inda za mu rinka tafiya da wannan tsarin da ya fi mana alkhairi. Shi yasa sai na Umar sai ya naɗa waɗansu, ya kira su kwamitin shura, da suka yi abu bai lizimci al'umma ba. Mu ga shi har yau ɗin nan ba muna yarda da abin da ya faɗa ba. Su shida ne, duk yawan al'umman lokacin su shida. Su ba ma maganan wani ƙa'ida nan ko sallah ko na ba, a'a, in sun faɗa ne duk duniya dole ta yi aiki kawai a wannan lokacin. To gaskiya mu ɗauki irin wannan sunna, da zaran an zo wane ya ce kaza a matsayin mai kima kaza za a yi, ba kowa ne yake sa baki ba, ta kuma lizinci wannan al'umma. Saboda in an kauce ma irin haka shi ke jawo abin da ake ce mishi almariƙuna, almariƙuna wanda annabi yake kyama. Ga shugabanni su ce kaza ya ce a'a, to wannan khawarijanci ne. Manzon Allah ya ce ya murquna min addini kama ya murqu saham min ramim, sai kaga suna ficewa cikin addini. Ba ana nufin kafirai tsuntsa ba, kaman yanda baka menene kibiya yake fita daga jikin kwari. To saboda haka da Allah ba kowa ke hukunci ba, idan aka samu abu abin maslaha ne za a iya duk ya faru, ga taɓan ga kazan ga kazan, kawai a go a gani man kawai ya fuska, ila ma ga ɗauko ƙur'ani ya buɗe, haka nan za a yi haƙuri a bi shugaba. Ila mun fahimci wannan. Wallahi shugabanci na da girma. Na ma yi muku maganar shi kwanaki ko ba mun yi ba? Ba mun yi maganar shugabanci. Ko arne ya cika da yaƙi ya kama matanka ta zama baiwa, aurenka ya rabu saboda tsananin ƙarfin shugabanci. Ya ci garinka, ya zama shugaba. Kuma na saba mana misali, ko mahaifinka ne ba zai raba aurenka da matanka ba duk yadda ake ciki, amma shugaba zai iya. Yanzu kawai Sarkin Zazzau yana zuwa na ce ka haka hakanka ba ka da kirki, na raba auren, aure ya rabu. Wallahi aure ya rabu. Ko gwamna, saboda yana da sakafa a kanka. Wannan girman shugabanci ne. To amma mu in muka zo wuraren ibada sai mu cire shugabancin. To wannan shine musulunci, shugabanci na da ƙarfi a kai, su za su ce a yi, su za su ce a bari. Wallahu ta'ala ala wa alam. Sai mu tattaka. Na'am. Na'am. Na'am.
Ruwa.
Eh. Na'am.
Kowane ruwa ne.
To,
Akwai ruwan da ba za a
abin da malaman fiqh suka ce, sun ce ma'un kathir, ruwa mai yawa. Tabbas sun ce ruwa mai yawa ko kuma taɓo mai yawa. In gari irin aka yi ruwa ɗin nan ya jika ƙasa ana haɗa sallah, shi ma taɓan suka ce mai yawa. Shi yasa za ku ga hatta dukkan masaban nan sun yarda in aka yi taɓo mai yawa sun ce juma'a ma ba wajibi ba ne.
Ba.
Na?
Hanafiya ta ce gaba ɗaya ba.
Eh, to,
Sai a wani ba sai a Sai a wani ba sai a Amma sun kawo hadisi.
na? Eh, sai dai ai hujjojinsu da'ifan. To, abin da ke faruwa a karam, wato a gurguje wannan, mu rinka haƙuri idan an samu ruwa ko abin da ni abin da ma na tattara a bar ma masu iko su ishihadi su ce ya cancanta ko bai cancanta ba. Mun gane? Saboda abin da ke faruwa shine lokacin da wani zai ga abu ya tsananta, wala wani ba zai gan shi a matsayin ya tsananta ba. Shi yasa ke dan haɗe al'umma a waɗansu wanda suka isa ‘yan kaɗan su su yi hukunci. An fahimci wannan? An samu ruwa ko an samu taɓo mai yawan gaske ko hadari mamaku da yake nuna alaman za a yi ruwa, mu yi haƙuri da abin nan ɗin. In ba shi aka samu ba, a yi haƙuri da haɗa sallah. Wallahu ta'ala ala wa alam. Na'am.
Sai muka ga hadari ya
Ya okay.
Ya haɗu muna sai muka haɗa sallah. Sai kuma lokaci sun da muka shi ne amma ba da ruwan ba. Sai hukuncin sallah da muka haɗa?
Yayi, ayayi, an ka haɗa sallah magana ya ƙare. Sallah yayi, an riga ya an haɗa sallah, tunanin ruwa ba an gama makon hadari sai ba a yi ruwan ba. Shikenan. Ita sallah in aka yi ta fa, yayin da kuka yi ta, misali kuka yi ta, Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Ana fata yanzu a mu abin da ya bayyana mana sallan mu ta karɓu insha Allah. Ko? To sai kuma isha'i yayi ba a yi ruwan ba. To sai muka yi wata, to za mu ba wa ne?
Kan
Okay.
abin da aka shi ba sai ka ga cewa in an zo Aka kama ruwa da ƙarfi, sai aka kama sallah. Kuna cikin na isha sai aka ɗauke ruwa.
Na'am.
Kuna cikin na isha aka ɗauke ruwa.
Na'am.
Kuma sun an ɗauke kenan.
Eh, za ku ku sallah, na'am.
Ya kamata a san
Na'am.
Ruwa wanda za ka sa a hannun riga kariya ba a yi kake je ku ci.
Na'am. Na fahimta.
In shi ne Su ma malamai sun ce da taɓo da ruwa da duhu za a haɗa
In bai tsananta ba. Eh.
Taɓo ya yi yawa.
Eh. Tabo mai yawa gaske, inji mai askari. Na'am.
A haɗa sallah in yi yawa. Hadari in yi yawa kabulani. Kabulani magana ne. Wasu sun ce a yi, wasu sun ce ba a yi ba.
Na'am.
Wanda ya yi ya nasara, wanda bai yi ba ya nasara ba abin da zai ci.
Shikenan. Eh.
Wajibi ne a san wannan abubuwa na haɗa sallah, sannan a haɗa sallah.
Eh.
Zama ya san wannan.
Okay, to na fa shi yasa muka ce ahlul hallu wal aqdi, ga malamai, ga wasu dai ƴan ƙwaya kaɗan, in suka kalli wannan suka ga ya halatta shikenan, in bai halatta ba shi yasa nake faɗin mabiya su yi haƙuri in aka ji ahlul hallu wal aqdi sun ce kara haɗa sallah. Yawwa, Allah ya samu dace. To fa lokacin, na'am. A'a. Ƙwarai ko yana da ƙarfin gaske. Eh, in shugaba ya yi ijtihadi, na'am. Ƙwarai kuwa, saboda gudun raba kan jama'a. Liman ne. A su bi ne. Abin da ya faru shine, kun san Usman bin Affan, Allah ya yarda da shi, ya zo a tafiya, annabi yana sallah raka'a biyu ne in aka je abin nan, ko a tafiya ko a Makka. Da aka zo sai Usman ya cika sallah, sai sahabbai suka cika. Sai aka ce ma dan Abbas, a'a, kana zantar da mu hadisi ga abin da annabi yake kuma ai ba daidai ba kuma ka cika. Ya ce idan muka ƙi bin Usmanu za mu raba al'umma, kuma raba al'umma sharri ne, saboda in ba su bi ba to abin nan ɗin daga baya a dawo a abin nan. Mun fahimci wannan? Saboda haka in an yi ijtihadi a yi haƙuri a bi, saboda shi ijtihadi fa ba fa za a samu zunubi ba ne. An gane? Allah ya sa mu dace. Dama shi ne tambayar naka ko? Wa alaikum assalam.
Kamar haɗa sallar ne haka, sai kamar da masu ra'ayi a masallacin sai suka yanke shawara cewa kamar yau a yi karatu haka.
Na'am.
Zuwa darajar karatu da zai samu, sai aka samu abubuwan sa iya sawa a haɗa sallah. To sai suka sharaɗi wannan cikin masallaci. Duk ranar da muke da karatu, ko an samu waɗannan abubuwa, ba za mu haɗa sallah.
Yan masallaci? A to dama ya haɗa sallan ba dole ba ne. Yayi? Ai ba dole ba ne. Yanzu yan masallaci suka ce in muna da karatu mu ba za mu haɗa sallah ba. Shikenan. Ila mun fahimci wannan, sai dai abu ɗaya da nake so mu gane. Tun da 'yan masallaci suka yi ittifaki, jama'a kowa fa da irin shi. Wani idan aka ce maka an yi irin wannan mamakon gari ya ɗauki sanyi ya waye, to wani fa in kuka ɗan riƙe shi ɗin nan, wani ma haka nan za ka ga ya ta ɗan ƙunƙu ya dai ɗan shiga wani hali. To ala ayyi halin shi yasa ake son shi shugaba kawai in ya zo, me yasa kukan ga annabi kan juyo yana sahu, wallahi yana kallon fuskan mutane, saboda yana nazari, nazariya kawai. Amma ku sani shugaba yana da wani irin ƙarfi ba ɗan ƙanƙani ba, yana kallon mutane, yana yin ishahadi, bin shi fa ake yi, sai dai in saɓan Allah ne na ƙarara, ba abin da yake akwai nasi ba. In ko saɓan Allah ne ƙarara, to a nan wurin za a faɗakar. Saboda haka ala ayi halin ne abin da nake ce mana, in sun ittifaqi don ran karatu ba za su haɗa ba, 'yan masallaci ne, ba wani ba komai. Eh.
Sun cewa haɗa sallah ba sunna ba ne, ba misali ba ne, ko kusa.
Ruhusa ne.
Kar.
Eh, in ba a yi ba kamar an saba ma Allah, ai gaskiya ne. Ruhusa ne. Ware in ma an gaya magana kaga akan ruhusa kai mutum ya haramun. Eh, ba kyau irin wannan kuma. Aqul wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.